أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، خليلنا ورسولنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wasu muhimman rahotanni kamar haka. Na ɗaya, hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka, ko kuma ce hukumar tace fina-finai da ke ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, na dakatar da wasu fina-finai da ake gudanarwa a jihar waɗanda suke ƙunshe da abubuwa na ta'addanci. Abu na biyu da za mu tattauna a kai shine lugudan wuta wanda rundunar sojojin Najeriya ta kuma yi a karo na biyu akan 'yan ta'adda. Labari ne mai daɗi sosai da sosai. Labari na uku da za mu tattauna a kai shine wato matakin da gwamnatin jihar Kano take shirin ɗauka game da ƙwacen waya a wannan jiha ɗin. Abu na uku da za mu tattauna a kai shine wato martanin da wato gwamnatin Najeriya ta yi game da wato batun wutar NEPAr Mambila, wanda BBC ta yi bincike ta ce ta gano ba a gina wannan wuta ba. To a yau ne a BBC ta zanta da ɗaya daga cikin hukumomin da wannan abu ya shafa, kuma ya martani ga ainihin binciken da ita BBC ɗin ta yi, tare da bayyana wasu maganganu waɗanda a wajen gwamnati ɓoyayyun abubuwa ne. Ta dalilin wannan binciken gwamnatin take ganin ya dace a ce ta fito da waɗannan bayanai, duk da yake bai zama dole su zama karɓaɓɓu a wajen wasu ba, to amma dai gwamnatin ta kare kanta da wannan. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da nuna fina-finai da ke ɗauke da ayyukan masha'a kamar garkuwa, shaye-shaye da ƙwacen waya da sauransu. Ismaila Na Abba Afa Kalla, sakataren hukumar ne ya sanar da wannan umarnin, wanda ya ce zai taimaka wajen kare matasa faɗawa cikin ayyukan ta'addanci. To ‘yan uwa, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ankarar da wannan hukuma wajen ɗaukar wannan matakin, kuma wannan shine abin da muka jira, muka jima muna jira mu ga ya faru. Idan za ku iya tunawa, a kwanakin baya akwai shiri na musamman da ne akan wani fim da aka bani labari ana gabatarwa mai suna A Duniya, wanda a cikin wannan fim ɗin ana nuna wato rukunai na laifuffuka waɗanda suke addabar wannan ƙasar, wanda tun a wancan lokaci mun kwaɗaitar da hukuma akan lallai ne gwamnati ta shiga cikin irin waɗannan abubuwan ta dakatar da su, domin ko ana koyawa yara wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, waɗanda ina tabbatar muku fina-finai suna tasiri a cikin tarbiyya da mu'amalar mutane a wajen gurɓacewar ita wannan tarbiyya ɗin da wannan mu'amala ɗin. Zai wuya ka samu wasu halaye na gari kyawawa wanda mutane suke iya ɗaukowa a cikin fim, ko da a ce a fim ɗin ana nuna ga kyakkyawan sakamakon wanda ya kyautata, ga mummunan sakamakon wanda ya munana. To amma mutane mummunan suke ɗauka. Wannan ita ce musibar da ta sami wannan al'ummar ta dalilin fina-finai. To dama duk wata hanya da ba ta Allah ba, ai dama ƙarshen ta kenan. Da haka hukuma ta yi daidai. Wannan matakin da ta ɗauka shine abin da ya dace a ce ta yi tun farko. Abubuwan da ke faruwa, kamar misali mace ta kashe miji, ba a san wannan a ƙasar Hausa ba sai da fina-finan Hausa suka yi tasiri suka yaɗu, kuma aka riƙa nuna irin wannan ɗin a cikin fina-finai, sannan aka riƙa samun wasu mata waɗanda suke aikata irin wannan. Don haka muna goyon bayan gwamnati akan wannan mataki da ta ɗauka. Sannan muna kira ga gwamnati da ta shiga wato harkar 'yan kwamedi, ta kula sosai. Haka mu'amalar auratayya da sauransu, duk gwamnati ta shiga ta duba. Magana ta gaskiya, ana baɗala. A lokacin da na yi magana akan wancan fim da ake gudanarwa mai suna A Duniya, na sami comment daga wasu mutane da dama akan cewa kai magana akan wane mai kwamedi kaza, shi ma abin da yake yaɗawa ba daidai ba ne ba. Yayin da wani ma ya turo mun ta WhatsApp, na duba na gani. An tura mun wani comedy wanda a cikin wannan comedy aka nuna rashin fitsara zalla, aka nuna ga mutum nan ya shigo gidan mutum, ga yadda mutum zai shiga, ya shiga gidan mutum, ya fara magana da matar wannan mutum, aka tsara iskanci, aka shiga ɗaki ba kunya ba tsoron Allah a cikin fim, wai duk da sunan fim ake, aka rufo ƙofa mace da namiji. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Kyautuwa ya a ce hukuma ta hana ba ma iya masu wannan yin abu da niyyar ban dariya ko na abu ba, hatta waɗanda suke su 'yan Kannywood ɗin da sauransu. Duk fim ɗin da za a nuna mace ta shiga ɗaki namiji ya bi bayanta, ko namiji ya shiga ɗaki mace ta shiga an rufo ƙofa, to nan ma a hana. Domin yara za su gane me za a haska yara ga abin da ya dace, abin da bai wani abu mummuna da bai dace su yi ba, a nuna musu ga yanda za su yi. Wani abin takaici, akwai wanda ma na gani shi kuma an ainihin wato ko an sa mace, namiji da mace sun zo da mace sun sa ta a ɗaki, ɗaya yana ciki yana alfasha, na wajen kuma yana gadi.
Yana gadi har za ka riƙa jiyo na cikin yana faɗin wasu kalamai na sambatu irin wanda mai jima'i yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da sunan fim kuma ana ji ake samun su ido. To duk waɗannan ya kamata a ce gwamnati ta sa ido su ma a kansu, a ɗauki mataki, domin al'ummar nan tamu ce. Gurɓacewar al'ummar mu gurɓacewar ƙasar mu ne. Mun ga dai irin yanda sakaci ya janyo mana faɗawa cikin matsaloli. Sakacin ƙasar nan, hukumomin mu bai haifar mana da ɗa mai ido ba. Da wannan muke kira ga gwamnati, duk wani abu da za a iya yi da sunan fim a lalata tarbiyya, gwamnati ta yaƙi da shi. Abu na biyu da za mu tattauna a kai shine wani rahoto da muka samu cewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce za su ainihin wato koyi tsari na wato samun bayanan sirri daga 'yan kasuwar waya domin su ci nasarar kama wato ko waɗanda suke sata wayar mutane, su kashe mutum, su sace masa waya, sannan su je su siyar. Babu shakka wannan ƙudurin shi ma ƙuduri ne mai kyau kuma yana da amfani matuƙa, yana da amfani sosai. Kyautuwa ya a ce dama an yi tsarin da duk wanda zai kai waya kasuwa to ya je da receipt ɗinta. Kuskure ne a buɗe ƙofar sai da waya a Najeriya. Na'am, ko da ya faru a baya an yi wannan kuskuren. To tunda matsaloli sun addabi ƙasarmu, musamman jihar Kano, magana ta gaskiya ya kyautu a ce gwamnati ta farka ta yi tsari, duk mutumin da yake da waya in ya kuskure ya sai da ita babu receipt a kama shi. Dole ne sai da receipt na wannan waya da modem ɗinta da komai. Inda dama ma a yi tsarin da har kwalin, don ana samun wata matsala za a iya haɗa baki da wasu maha'intan 'yan kasuwa a je a yi receipt ɗin na ƙarya. Da haka mutum duk wanda zai sayi waya ya zama ya adana kwalinta, ya adana receipt ɗinta. To ɗaukar wannan mataki da wato shi kakakin rundunar 'yan sanda ya yi, kuma wannan tsari muna ganin in Allah da zai bayi ga ai hakan nan gaba. Domin hakan shi kaɗai zai magance wannan matsalar. Sai dai matsalar ita ce, ko da gwamnatin jihar Kano ta yi, to magana da gaskiya akwai matsala sosai. Domin masu yin wannan aiki suna yi ne don su samu kuɗi. Yanda ka san ɗan kasuwa yana iya barin garinsu ya je wani garin saboda kasuwar garinsa an rufe, to haka shi ma mai wannan aikin zai iya tafiya kasuwar wani garin ya siyar da wayar a can. To abin da ya kyauta a yi, haɗaka ya kamata a yi tsakanin dukkan jihohin da irin waɗannan matsalolin suke faruwa, ko ma ita kanta gwamnatin tarayya ta shigo abin ta yi wannan tsarin da kanta. Sai zama da duk wanda zai yi irin wannan a Najeriya, kowa zai sai da waya sai da receipt ɗinta. Kaga zai musu wahala, magana ce ta su fita waje. To in ma mutum zai je wata ƙasa ya siyar, kamar ƙasar da ke maƙwabtaka da mu Nijar, to zai kyautu kuma jami'an tsaron da ke kan boda su tsananta bincike. Duk mutumin da ya san yana da waya, ita ma wayar da zaka tafi da ita ina receipt ɗinta? A bincika sosai da sosai, a yi bincike. Akwai matsala sosai fa. Dole ne a tsaya a yi tsari, in ba haka ba abin fa zai ta girma. Da haka muke ta ba wa gwamnati shawara, ya kamata ta ɗauki matakin da ya dace. Sannan ni shawarar da nake bayarwa, duk lokacin da aka kama ɗan ƙwacen waya kawai a kashe shi. Ban ga dalilin da zai sa a ƙyale mutanen da in sun zo ƙwata abin mutum sai sun masa rauni ko sun kashe shi har lahira ba. Yanzu 'yan uwa ku duba wannan bawan Allah Muhammad Suleiman wanda aka kashe a wato titin Yahaya Gusau. Akwai takaici sosai game da kisan. Domin wasu rahotanni suna cewa mahaifiyarsa ta koka sosai a inda ta ce shi ke ɗaukar nauyin rayuwarsu a gidan. Ka gani, bayan ɗaukar nauyin iyali yana ɗaukar nauyin gidansu. Ya ciyar da iyayensa, ya ciyar da 'yan uwansa. Rana ɗaya wasu 'yan iska kawai sun zo sun kashe shi, sun dakatar da rayuwarsa. Sun ɗaukewa wancan family, waɗancan iyali wanda yake tsaye a kansu yake ci da su ya shayar da su. Sun jefa su cikin maraici, sun jefa matarsa da 'ya'yansa in yana da 'ya'ya cikin maraici. 'Ya'yansa su zama marayu, matarsa ta zama bazawara, uwarsa, mahaifiyarsa ko mahaifinsa, ƙannensa, watakila shi yake ci da su, ya tufatar da su, ya biya musu kuɗin makaranta, su dawo marasa gata a rasa wanda zai kula da su, duk akan wayar da watakila bata wuce 100,000 ko 150 ba in ta yi. Wata wayar ma da zaka ji an sata abin haushi ko a sabuwar ta bata kai 50,000 ba, amma saboda ita sai ga sun lahanta mutum. Saboda haka muke gani yana da kyau gwamnati ta ɗau mataki, duk wani hukunci da ake wa mai fashi da makami shi ya dace a ɗauka a zartar akan masu kwacen waya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ankarar da gwamnati kuma ta tsaya haikan ta tseratar da al'ummar ta daga hannun waɗannan azzalumai ta hanyar yi musu hukuncin da ya dace da su. To ƴan uwa, rahoto na ƙarshe da za mu tattauna a kai wani rahoto ne mai daɗi, mai faranta zuciya, wanda zai sa dukkan wanda yake fatan ƙasar mu ta zauna lafiya da ya murna ya kuma yi godiya ga Allah. A yau ɗin nan muka samu rahoto cewa 'yan ta'adda sun sha lugudan wuta a wani gari mai suna Dogo Ɗan Asabe da ke jihar Zamfara. Jirgin sojojin saman Najeriya shine ya shawagi a kan sansanin waɗannan 'yan bindiga a inda ya musu ruwan wuta.
Har sai da ya kai ga ya kashe kimanin mutum 150. Haka rahotanni suka tabbatar cewa adadin waɗanda aka kashe ɗin sun kai kimanin mutum 150 bayan lugudan wuta ta saman jirgi da suka sha. Wannan shine rahoton da muka samu game da kashe waɗancan la'antattun azzalumai kawo yanzu a wannan ranar tamu a cikin wannan yinin da muke ciki. Jami'an tsaro suka yi wannan nasara akan waɗannan halakakkun mutane. Muna fata Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaggauta yi musu hukuncin da ya dace da su kamar yadda suke zaluntar al'umma. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya zaunar mana ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.